Suka kashe ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutanen da suka fi kowa ashqan nas, manzo Allah ya ce mutanen da suka fi kowa taɓewa, manzo Allah ya ce mutum biyu ne. Mutumin da ya kashe taguwar Annabi Salihu yana ciki, da mutumin da ya kashe Al-Husayn ibn Ali jika Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ashqan nas, wayannan mutane suka fi kowa taɓewa. An gane? Da haka kaga kenan kisan Annabi Salihu, kisan da aka wa taguwar Annabi Salihu, manzo Allah ya ce wayannan mutanen taɓaɓɓu ne, Allah maɗaukin sarki ya taɓar da su, babu abin da ta musu fa. Kuma sannan idan fa ta sha ruwan yau, ran da ba ranar shanta ba za su zo, kowa ya zo da daro da kwano da baho a tatsi nonanta, kowa ya tatsi madara ya je yi buƙatarsa da madaran. Ba hana su tatsan madara a ranar ba, ruwa aka ce su bari ta sha, amma su ba gara haƙuri suke suka ai wannan dawo na aika aikar. To shi yasa nan Allah madauki manzo Allah yake cewa kada ku shiga gidajen mutanen da suka zalunci kawunan su, an yusibakum ma asabahum, dan gudun kada abin da ya same su na halaka na taɓewa kuma ya same ku, illa an takunu bakina. Mazala ce sai dai idan kuna so ku shiga ba za ku samu fushin Allah ba, shine ku shiga garin kuna kuka, kuna zubar da hawaye saboda nuna alhini da kuma takaicin abin da wasu suka ƙi yi na bautar Allah. To wannan babu matsala, an ba za ku yi kuka ba to mazala ce kada ku shiga, ku kewaye garin ku wuce. Sun makana rasahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa dan inda gefen garin yake, mazala sai sun koyar da kansa. Wa asra bisayr, manzo Allah ya gaggawa da abin hawan sa ya tsauri ya wuce, hatta jazal wadi, har sai da manzo Allah ya wuce ta cikin kwarin da aka wannan abin ya faru. Manzo Allah ya tsauri ya wuce dan ita ce hanyar. Manzo Allah ya sunkuyar da kanshi dan kar ma ya kalli gidaddajin su da gine-ginen su, ya kalli abin ta gefen wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, manzo Allah ya shiga cikin kwarin, ga gidajen su a gefe, manzo Allah ya wuce. Yace in har za ku shiga to ku shiga kuna kuka, in har ba za ku yi kuka ba to ku keta ta gefen wuce. Shi yasa malamai suke cewa duk garin da aka halakar da mutanen garin ba wayewa ba ne, ba burgewa ba ne ka dinga biyan kuɗinka har miliyan 4, miliyan 5, ka dinga zuwa tourism, yawon buɗe ido. Zai iya yiwuwa Allah ya fusata da kai saboda ka je ganin garin mutanen da Allah ya fusata da su. A yanzu haka zaka samu musulmi ya biya kuɗi miliyan 4, miliyan 5, zai tafi tourism, ya je Sadum, ƙarya Annabi Lut alayhi salatu wassalam, wani ya tafi wannan garin mutanen Annabi Salihu, wani ya tafi garin su kaza, wani ya tafi garin Adawa. Wai yana zuwa yana ganin gine-ginen da suka yi da kaza kaza, kuma mutum sai ya tsaya a jikin gida ga yana selfie, ana ɗaukan sa hoto, ya je gari kaza, ya je gari kaza. Ba inda ya kamata musulmi ya jinga jin ma alfaharin zuwa ba ne, dan mutane da sun fusatar da.